Yawa, don duniya ba ɗaya ba ne. Duniyoyi na Ubangiji masu yawan gaske, zuwa komawa wata duniyar da Allah ya tanadar mana, wata rayuwar kenan. Ita mutuwa tashi ne daga wani gida na duniya wannan zuwa gida na biyu, shine gidan barzakhu. Ai in mutum ya mutu ba lahira yake tafiya direct ba, ai wata rayuwa ce ta biyu, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa, Allah ya masa rahama. Wannan rayuwa ta barzakhu rayuwar jira ce ita kuma. Rayuwar barzakhu rayuwar jira ce, intizarun fiha lil wusul ila daril akhirah. Mutum yana jira ne don ya isa gidan lahira. Duk wanda ya mutu yanzu bai je lahira ba. Ana cewa dai wane ya tafi lahira, amma bai je lahira ba, yana gada yana jira. Lahira ba za a je ta ba sai an hura ƙaho na hisabi, shine lahira. Da haka duk wanda ya tafi ya tafi barzakhu ne, rayuwar barzakhu. Amma dai Bahaushe yana cewa dai lahira kurin ya tafi ƙarshe, amma ba ƙarshe ba ne, rayuwa ce guda uku. Ya gama ta farko, yanzu ya shiga ta biyu. Allahu a'lamu da rayuwar da zai a cikin wannan kabari har zuwa lokacin da Allah ya yi abin da ya ga dama. Da haka duk duniya da aka yi, kowa yana kan jira ne. Kiyama kam ai duk tare ake haɗuwa, rana ɗaya ne za a haɗu ai. Da haka tashi ne daga wannan gidan ya koma wani gida na jira don ya haɗu da gidan lahira. Tashi ne daga gida mai ƙarewa zuwa gida mai dawwama. Tashi ne daga gidan shuka da girbi, afwan, daga gidan shuka zuwa gidan girbi. A nan dai an shuka, idan an je kiyama kuma can za a girba. Ka shuka, duk wanda ya shuka ba yana jiran ya girbe ba? To duk wanda ya zo lahira, duk wanda ya zo duniya, to yana jiran kuma ya ga me zai faru, me zai girba a gidan lahira. Tashi ne daga gidan ɗora nauyi da aiki na wahala na duniya wannan, komawa zuwa gidan lada ko uquba ta lahira. Duk wanda ya aikata aiki misƙala zarratin, daidai da ƙwayar zarra, in na alheri ne zai gan shi. Duk wanda ya aikata aiki misalin ƙwayar zarra, in na sharri ne zai gan shi. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yana faɗa a cikin littafinsa Ar-Ruh, yace ja'ala Allah subhanahu wata'ala ad-duru thalathan. Allah ya sanya gidaje guda uku ne, gidajen ɗan adam uku ne. Yace darud duniya ɗaya kenan, darul barzakh biyu kenan da na gaya maka, wa min wara'ihim barzakhan ila yawmi yub'athuna. Kaji Qur'ani ma cewa wa min wara'ihim, ay wa min wara'ihim fi hayati dunya, wa min wara'i dunya barzakhan, akwai rayuwar barzakhu ila za a yi ta jira ila har zuwa yawmi yub'athuna, ranar da za a tashe su shine ranar lahira. Wa darul qarar, da gidan tabbata, shi kuma daga nan ba a tashi a tafi ko ina, inji Ibn al-Qayyim. Allah ya ce, ai Ibn al-Qayyim ya ce wa likullin wa ja'ala likullin ahkaman takhtassu biha. Kowane gidajen nan guda uku akwai hukunce hukunce da kowane gida yake keɓance da shi. Duniya wannan ta farko kenan, akwai hukunce hukuncenta. Barzakhu ta biyu, ita ma akwai hukunce hukuncenta. Sai kuma lahira, ita ma tana da hukunce hukuncenta. Daga nan ya koyan uwana, ya kamata mu sani cewa ashe mutuwa tana ɗauke bawa ne daga gidan duniya ta kai shi gidan barzakhu, kamar yadda Ƙur'ani ya ba da labari. Ba tana ɗauke shi ne daga gidan duniya ta kai shi lahira, lahira ta hisabi ba, don ba wanda aka fara masa hisabi yanzu sai dai ƙaramin hisabi na cikin kabari. Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un, har sai mutuwa ta zo wa ɗaya daga cikin su zai ce ya Ubangiji, da an dawo da ni. Malam, duk wanda ya zo mutuwa, ranar da mutum ya ci karo da mutuwa, Allah ya mana mai kyau, sai ya yi burin da Allah ya dawo da shi wannan duniyan don ya kyautata aikin da ya munanta.
Duk wanda ya gamu da mala'ikan mutuwa zai ce kash, ina ma da, ina ma da baka ɗauke ni ba, ina ma da za a banni in daɗa komawa, na makara, ina so in gyara. Idan baka fahimta ba, duk wanda ya zo zai yi da na sani. Daka a nan gidan ta duniya, a nan ne ake aiki, yan uwana, a nan ake shuka, a nan ake tarawa, a nan ake nema, a nan ake tattali don gobe. Wannan rayuwar da kuke ganin mu muna zaune a nan mafarki ne. A yanzu ɗin nan a ido na, a kwakwalwata, in na duba wannan sahun na farko, wallahi akwai mutanen da ina ganin su a ido na a yanzu, ga su suna zaune, ina huɗu nan suna kallo na, amma kuma suna kabari. In na leƙa can, akwai wanda na san yana zama a gurin nan ya mutu, dan uwana ne, dan uwanka ne. Wannan rayuwar kaga mafarki, wallahi kamar mafarki take. In ka ji mutum, in ka ji mutum, in ka ji mutum, ana rayuwar duniya ne. Duk ranar da aka tukwikwiye ka, aka sa ka a wannan ƙaramin ramin, matsatsen ramin wanda bai da daɗi, a ranar za ka gane lallai ka yi rayuwar mafarki. Ka faɗaka, kar ka rafkana, ka shirya, ka kimtsa. Wallahi inni laka nasihun amin, ine maka nasiha, kakka yaudaru da wannan, wallahi wasa ne. La'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi kamasali ghaisin a'jaba al kufara nabatu, har zuwa ƙarshe. Haka Allah ya ta gaya mana, amma ba mu faɗaka ba. Duk wanda ya mai da wannan gidan duniyar ita ce farko, ita ce ƙarshe, ya kar kansa kuma ya yaudari kansa. Ka yadda ko kar ka yadda, ko ka shirya ko baka shirya ba, wallahi sai ka tafi. Mutuwa tana tare da kowa. Ka duba Qur'ani da ya zo maganar mutuwa, ya ce qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, gaya musu ya Muhammadu, mutuwan nan da kuke gudunta, wallahi muna gudun mutuwa tabbas, ba ma so. Ba kun ruga da gudu kun guje ta ba, fa innahu mulaqikum, za ta riske ku. Kamar ya za ta riske ku? Sai ka gama gudu sai ka ganta a gabanka. Haka malaman tafsiri suka ce shine mulaqikum. Ka ƙare gudunka kuma haka take, kana ƙinta lokacin da ba ta son ka, sai dai kaurin ka ji ka, ka ɗaga kanka ka ganka a kabari, ka ga tukunya a saman ka, ko kuma ka ga itace ana cewa man rabbuka, wallahi. Don haka ka gaya wa kanka ranar da za ka ce rabbir ji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Allah ce kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhan ila yawmi yub'athun. Ya Allah, da a dawo da ni, Allah a dawo da ni, mala'iku ku dawo da ni, la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, la'allan aikata wani aiki na alheri cikin abin da na bari. A'a, me yasa baka jin wa'azi da? Tun da ka tashi ake maka wa'azi, ana ta gaya maka Allah, kullum fa sai an gaya maka Allah, baka farka ba, baka yadda ba. Sai yanzu da aka zo za a ɗauki ranka ka ce za ka je ka aikata aikin alheri. Ashe aikin alheri yana da amfani. Ranar da ka zo ka mutu ko za ka mutu, kana so ka koma kai aikin alheri, yanzu ko yana maka wahala, baka iya yi. Allah ce kalla, ko mala'ika ya ce kalla. Me kalla? Ba sai na fassara maka ba, bai zai yiwu ba, an gama. Kalma ce kawai shi bawan yake faɗa, kana da ya faɗanta. Bayan mutuwa akwai barzahu, rayuwar barzahu ila yaumi yub'asun. Za a yi ta zama, za a yi ta jira, za a yi ta dako, za a yi ta, za a yi ta, za a yi ta ila yaumi yub'asun, zuwa ranar da Allah zai tashe su, zai tashe su kiyama. Ai an ce da kiyama kiyama saboda komi a tsaye ake yi, shi yasa aka ce yawmul qiyamati, ranar tsayawa. Ai a tsaye ba zama.
Sai an shekara 40 Allah zai banza da mutane ya ƙi kula su. Ubangiji ya yi fushi, irin fushin da bai taɓa yi ba. Ya jira ku, kun gama rayuwar duniya, kun yi abin da kuka ga dama, kun kashe wanda kuka ga dama, kun ci mutuncin wanda kuka ga dama, kun ci haram, kun yi zalunci, kun yi ta'addanci, ka yi abin da ka ga dama, ba wanda zai hukunta ka, ko ba isa hukunta ka ba. To yau ranar tashin kiyama ne. Allah zai ce wa bawa ranar tashin kiyama, alam taqra qawli maliki yawmiddin? Bawa, baka karanta ba faɗata da nake cewa maliki yawmiddin? Baka karanta ba? Ka manta baka karanta maliki yawmiddin ba? Allah zai ce anal malik, anal malik, ni ne mai mulkin ai. Wa hadha yawmuddini, yau ita ce yawmuddin. In baka santa ba, wa ma adraka ma yawmuddin, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Da kai da Allah kuke magana, laisa bainaka wa bainahu turjuman, ba mai tarjama, ba mai tafinta. Inda bawa yana tuna mutuwa a rayuwarsa yau da gobe, da bai miƙe kafa ya rashin hankali ba, da ya san cewa duniya wallahi ba ta da daɗi. Allah ya ce za a tashe ku. Ya ku yan uwana, ita mutuwa maudu'inta, topic ɗinta kariha, abu ne da ba a so. Wallahi ni ma da nake magana nan wallahi ba na so, Allah ya sani, amma ya zan yi? Ba daɗi labarin mutuwa, ba daɗi. In aya ce ka karanta, dole ka karanta ta a haka, ka yi bayanin a haka, amma ba daɗi ba ne, ba abun murna da farin ciki ba ne. Muzai mai girgiza mutane da kaɗa hantarsu. Lamarin mutuwa baya taimaka maka ita tunaninta, sai ka yi imani da gaske shine za ka takure ranka ka rinka tuna mutuwa wallahi. Amma shi da ka tuna zai ce kai bari, kana fara tunanin zai ce bari, sai maza sai ka maka tunanin wani abu saboda wai ka samu sauƙi. Labarin mutuwa ba a so, li'anna al-insana bi tabi'atihi yakrahu al-maut. Ɗabi'ar ɗan adam bai son mutuwa, wa yuhibbu al-baqa wa yuhibbu al-haya. Ɗan adam yana son wanzuwa, yana son rayuwa. Malam, Allah da kansa a cikin Ƙur'ani ya sifanta mutuwa cewa masifa ce. Fa asabatkum musibatul maut tahbisunahuma min ba'di salah. Musibatul maut, Allah fa da kansa ya ce sai masifar mutuwa ta same ku. Kai, masifa, Allah ya ce masifar mutuwa ta same ku. A cikin ahadisul fitan, riwayar Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan duniya ta zo ƙarshe, in kowa ya kusa mutuwa, yanzi'ul mahabata, yanzi'u Allahul mahabata min qulubi aduwikum wa yaj'alu fi qulubikum alwahna. Allah zai cire kwarjininku ko musulmi daga zukatan abokanan gabanku. Duniya ta zo ƙarshe. Da a farko kafirai suna jin nauyi, suna jin tsoron musulmi saboda sun kama addini, saboda musulmi sun riƙe gaskiya, saboda musulmi sun rayu akan alƙur'ani, sun rayu akan addini. Amma in duniya ta zo ƙarshe, ana yaƙar addini, ana koran addini, ana faɗa da addini, musulmi suna ƙin addini. Mun kasa aikata addini a cikin gidajenmu, a masallaci ma muna ƙin addini, muna ƙin aikata addini, a rayuwarmu mun kasa aikata addini.
To wannan kwarjinin kuɗin da girman ku da wanda ba musulmi ba suke gani sai ya fita daga zukatanku, sai su rena ku. Ba sai na yi sharhi da bayani ba yanzu. Sannan kuma zai sanya alwahn. Mai alwahn? Zai sanya alwahna a cikin zukatanku. A'a, sahabbai suka ce wa malwahnu ya Rasulullah, menene alwahnu? Yace hubbu dunya wa karahiyatul maut. Tsabar bala'in son duniya, son duniya, son duniya da kin mutuwa. Sai an maka fashin baki yau? A'a. Me son duniya ba ta samu? Ba abin da ba a yi. Wanda kake tsammanin mai tsoron Allah ne, in ya tafka maka wani abin sai ka kasa bacci akan duniyar nan, wannan duniyar wahalalliya da take wahal da mu. To Allah zai jarrabu musulmi da bala'in son duniya. Musulmi me ya kai shi son duniya tunda akwai lahira an tanadan masa? To ai ya bar Allah. Tunda ya bar Allah sai a jarrabe shi da bala'in son duniya. Yau ga tanan kuna gani yadda ake yin son duniya, kuna ganin abubuwan da ake na son duniya, kuna ganin mu'amalar da ake ta son duniya, ana bala'in santa kuma ba a so a mutu. Wa yake son mutuwa? Na Allah ma mai bin Allah yana jin tsoron ya mutu, ballantana mutumin banza. Ka kula, ɗabi'ar mutuwa ita ce alkulliyatul mutlaqa. Mutuwa ita ce duka gaba ɗaya kawai. Ka san me duka? Duk kana mutuwa ɗab kamar wuta ta ɗauke wallahi. Kowane ɗan adam sai ya ƙare. Allah ya ta gaya mana akan mutuwa. Kullum man alaiha fan, duk wanda yake alaiha, alaiha ita wa ƙasa, bayan ƙasa duniya, fanin me fan daga alfana'u ne, ƙarewa. Wallahi sai kowa ya ƙare. Kai ba kowa mutum ba, komai sai ya ƙare. Ko gida ne nan ka gina shi shekara kaza, da kansa zaka ga yana ramarmashi yana zubewa. Kaga wannan ƙarfen, ka gan shi? Kar ka masa komai, ka bar shi kurum, kar ka ce mai komai. Na rantse da Allah akwai shekarun da za su zo in ka taba shi da kansa zai rugurguje. Wani abu sai ya same shi ya lalace. Fan fan, komai sai ya ƙare. Allah shi kadai tabaraka wa ta'ala shi ke da daimuma. Allah ya ce annabi innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama mayyitun, zaka rasu, zaka mutu. Wa innahum mayyituna, kuma wallahi su ma sai sun mutu. Akwai wani bayani wai da kake nema bayan wannan ayar? Ni ban san wace kalma zan gaya maka akan tabbacin faruwar mutuwa ba bayan innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ban san ta ba wallahi. Amma ina da mantuwa, kai ma kana da mantuwa. Lokacin da wane ya mutu muka je binne shi, duk muna cikin firgici da damuwa. Allah kaɗai ya san abin da ke cikin zukatanmu. Amma da mun binne shi mun dauna, mun shiga kasuwa, mun shiga makaranta, mun shiga kaza, mun manta. Sai mu koma mu ci gaba da aikata ɓarnar da muke yi. Wannan ɗan uwanka fa malam, yanda kake bala'in son duniyar nan baka so ka mutu, shi ma fa haka kwatsam. Malam, malamai suka ce mutuwa ko kamar mafarki ne. Kaga mutum yana mafarki kawai zai gan shi yana cikin wani yanayi ko, to kawai wallahi kana kwance kawai sai ka kamar idan ka a rufe yake, kamar a haka ne, kai ƙoƙarin ka farka wallahi sai ka gagara, sai ka ji ana ce ma ai rayuwarka ta kare, ai duniya ta kare. Duk wanda i mutu haka yake farkawa bai so, sai ya gaya wa kansa ya ce a'a, duniya ta kare yanzu, har na zo wannan rayuwar. Ya yi ƙoƙarin ya dawo, ƙala rabbi irji'un, bai zai dawo ba. To a lokacin za a fara buga mutum lissafin abin da ya aikata. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Allah ya dada gaya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama don shi ya fi ƙaunarsa. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khulda. Kafin kai ya Muhammadu ba wani bashar, ba wani mutum da muka rubuta masa, muka sanya masa al-khulda, dawwama. Afa in mitta fahumul khalidun. Idan kai ka mutu ka bar duniya ya Muhammadu, su mutane suna tsammanin za su dawwama? Ai tunda annabi ya bar duniya zance ya kare wallahi. Mutumin da ya fi kowa muhimmanci ya rayu a bayan ƙasa shine annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Amma ka san duka shekara nawa Allah ya bashi? 63. Muna son sa, muna ƙaunarsa, duniya tana son sa, yana cikin tsakiyar ganiyar aikinsa da da'awarsa. Allah ya ce masa lokacin ka yayi. In har annabi ya bar duniya, akwai wani mutumin da yake tunanin zai dawama? Ita fa mutuwa fa hanya ce da kowa sai ya bi ta, ba wanda ya sai tsallake. Tamanna unasun an amuta wa in amut fatilka sabili lasta fiha bi awhadi. Wani ya ce wai suna wasu suna ta burin na mutu na mutu, ya ce wa in amut, to in na mutu fa, ya ce wannan hanya ta ce ba lastu fiha bi auhadi, ba ni kadai ne zan bi wannan hanyar ba. Kuna mun dariya in mutu, kuna fatan na mutu, kuna kaza kuna kaza. Yace hanya ce ba ni kadai zan bi ta ba, wallahi kowa sai ya bi. Ba kana murna ko kana dariya wani ya mutu ba, kai ma kana hanya.
Wama ja'alna li basharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun.
Tambaya ne, in har annabi ya mutu su suna dawama? Akwai mai tabbata? Akwai mai wanzuwa? Akwai dan har abada? Wallahi babu shi. La bishiya wala itace wala ƙarfe wala kaza wala wala wala, babu shi mai dawama anan, wala kowa sai ya tafi. Kai dai kai ta roƙon tafiya a sa'a. Kuma abun tausayi malam, ba a shawara da kai in ka zo za ka tafi. Ba rashin lafiya ke nuna za ka mutu yanzu ba. Wani yau shekararsa 60 bai da lafiya kuma ya ƙi mutuwa, bai mutu ba, duk lokacin sa bai yi ba. Cuta ba ita ke kashe mutum ba, ajali ne. Ƙarfi da jin kazar-kazar ba shi ke nuna cewa za ka daɗe ba. Nawa aka ɗauki ransu da ƙarfinsu? Nawa ne? Yarinta ba shi ke nuna cewa ba za ka mutu ba. To jarirai nawa aka kashe? Wani ma ko ya sha iskan duniya ma mala'ikan mutuwa bai bashi ba. Yana cikin cikin mahaifiyarsa, kwana ɗaya za a haife shi, kai awa ɗaya kafin a haife shi da ransa ana ƙoƙarin haihuwarsa, mala'ika ya ce lokacin da Allah ya rubuta maka ya ƙare, haka ya mutu. Kullu nafsin da'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un.
Ya ibadiy alladhina amanu inna ardi wasi'a.
Allah ce ya ku bayina da kuka yi imani, ƙasata tana da yalwa, fa iyaya fa'budun, ni kadai ku bauta mini, ni kadai in ji Allah.
Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai
sai ta ɗanɗani mutuwa, summa ilaina turja'una. Su biyu ne ayoyin irin wannan a cikin Alƙur'ani. Wacce ta farko Suratul Anbiya'i, wannan ta biyu Suratul Ankabuti. Dukansu kullu nafsin za'iqatul maut ne. Kullu nafsin za'iqatul maut. Wannan ma kullu nafsin za'iqatul maut. Wacce ta farko ta Anbiya'i, kullu nafsin za'iqatul maut, sai ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Ya ƙara wannan ya ce wa ilaina turja'una. Ita kuma wannan ta Ankabut, summa ilaina turja'una. Duk saƙon iri ɗaya ne. Ga ta ukunsu ta ƙarshe, kullu nafsin za'iqatul maut, amma ita ta sha bamban da guda biyun da ƙarin wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamati faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Bambancinta da su babu ilaina turja'una summa ilaina turja'una, maganan za ku koma. Amma daga ƙarshe Allah ya ce rayuwar duniyan nan wani rayuwa ne gajere, mata ka san mata, wani ɗan jin daɗi ɗan gajere, gurur mai ruɗi. Ali bin Abi Talib ya ce ya duniya gurri gairi, ya duniya ki ruɗi wani ba ni ba. Ya ce tallaktuki salasa, na sake ki saki uku, in ji Aliyu. Ya ce sai dai ki ruɗi wani ba ni za ki ruɗa ba, na miki saki saki uku. Bayan Allah magabata gudun duniyan suka yi, ta zo tana bin su suna gudunta, sai Allah ya ɗaukaka su. Likulli ajalin kitab.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم, in ajalinsu ya zo, ajal, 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 ajali, لا يستأخرون ساعة. Allah bai jinkirta musu ko da sa'a, wani ɗan lokaci. ولا يستقدمون. Adalcin Allah kuma ba zai ɗauko ka lokacin mutuwar ka bai yi ba ya sa ka mutu, a'a. Amma kuma in lokacin ka yi, ko waye kai, ko me ka mallaka, ko yaya kake, ko da daɗi ko ba daɗi, to ba za a jinkirta ba sai an tafi da kai. ‘Yan uwana musulmi, mutuwa dole ne, hatmun lazimun, kuma ba a iya gudun wa mutuwa. Da arne da kafiri da musulmi da mushriki da fasiki da ɗan bid'a da mai tauhidi da kowa, wallahi sai ya mutu. An ruwaito Haruna Rashid, Haruna Rashid, kun san Haruna Rashid rahimahullah, yana ta ciwo, ya ta jinya. Aka kira likita, kullum sai ya zo ya masa magani. Ya ga cewa kullum likitan na yana masa magani, abin nan baya canja. Malam, idan ajali ya zo ko, duk abin da likita zai, wallahi ba zai rage maka mutuwa ba. Kuma wallahi likita bai sai ƙara maka kwana ɗaya biyu ba. Malam, duk ciwon da kaga an yi, an yi, an yi, ana ta yi sai ƙaruwa yake, ana ta yi sai ƙaruwa yake. Ku fara bashi kalma, ku fara bashi kalma. To na tsaye ma, na zaune ma, na tafiye ma ya mutu, ballantana wanda ake ta jinya. Haruna Rashid ya ga ana ta fama, ya ce: "Inna tabiba bi tibbihi wa dawa'ihi." Ga likita yau da likitancinsa, ga tarin maganinsa. Ya ce: "La yastati'u difa'a nahbin qad ata." Bai isa ya kare ni daga abin da ya zo zai fisge ni. Gashi ya zo, ma'ana yana nufin bai isa ya hana ni mutuwa ba. Ga likita, ga ilimi, ga likita, ga magani, la yastati'u difa'a nahbin qad ata. Ma litabibi yamutu bidda'i alladhi. Haruna Rashid ya ce, me yasa likita yake mutuwa da ciwon nan da qad kana yubri'u mislahu fi ma mada, yayi ta warkar da irin wannan ciwon da yawa da yawa, fi ma mada, cikin lokacin da ya gabata? Me yasa likita yake mutuwa da ciwon ciki alhali ya warkar da mutane a ciwon ciki? Me yasa likita yake mutuwa da ciwon koda alhali ya warkar da mutane da ciwon koda? Me yasa likita yake mutuwa da zazzaɓi alhali yayi ta warkar da mutane daga zazzaɓi? Matal mudawi wal mudawa wallazi, mai magani likitan ya mutu, wal mudawa da wanda aka masa magani, wallazi jalaba dawa'a wa ba'ahu wa man ishtara, da wanda ya ɗauko maganin, da wanda ya kasa maganin ya sayar, da wanda ya sayar da maganin, duk sun mutu, in ji Haruna Rashid. Ibn al-Qayyim, al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah yake cewa, ina tunatar da ku, in ji al-Hasan al-Basri, ya ce babu wata rana guda ɗaya, ya ce wallahi mala'ikan mutuwa sai ya yi zagaye akan gidanka sau uku. Babu wannan ranar. Ya yake yi? Allahu alam. Ya yake ɗaukan mutuwanka? Ai ka yadda zaka mutu ko? Ya yake zuwa gidan kowa da kowa? Allahu alam. Mu dai an gaya mana, mun yi imani kuma mun yadda, ce wallahi kullum sai ya zo sau uku gidan kowa. Ya tasaffahu kulla baitin salasa marrat, yana bincika kowane gida sau uku yake zuwa ya je dawo. Akwai aiki, akwai cika aiki mala'ikan mutuwa. Yace yana shiga gida, idan ya tarar da wani a cikin gidan nan arzikinsa ya ƙare, istawfa rizqahu. Kun san jama'a, duk wani arzikin da Allah ya tanadar maka ya riga ya rubuta adadinsa da yawansa, wanda zaka ci da wanda zaka ajiye da wanda zaka gina da wanda zaka hau da wanda da wanda da wanda, duk abin da zaka yi gaba ɗaya akwai lokacin da zai ƙare gaba ɗaya. Me zai ƙare? Ba dukiya ce za ta ƙare za a ganta ba, a'a, cinta ne zai ƙare. Ga abincin nan ba za ka ci ba don an gama, arzikinka da za ka ci ya ƙare, ruwa ita baka yana zubowa don iya adadin ruwan da aka ce ka sha ya ƙare. Me kake jira? Numfashinka ne kawai da aka lissafa maka bai ƙare ba, shine kake ta rakawa. Ya ce duk wanda ya samu arzikinsa ya kammala, wanqada ajaluhu, kuma ajalinsa ya ƙare, qabada ruhahu, kawai sai ce bani ranka, kaf sai zare ran. Ya zo a hadisi, idan aka mutu gaba ɗaya a duniya, kowa ya ƙare, Zul Jalali wal Ikram shi ya saura, Sai mutuwa ita kadai ta saura. Sai Allah ya juyo kan mutum ya ce, ya ke mutuwa, to saura ke, saboda na yi alkawari kullu man alaiha fan, duk wanda yake kan bayan ƙasa sai ya ƙare, komai zai ƙare ƙarƙaf. Kamar yadda da duniya ba kowa sai Allah, to za a zo a yi wannan lokacin da Allah ya ƙarar da kowa. Aljabbaru, almaliku, alqawi, almayyitu, almumitu, zai ce saura ke. Ni kuma ya Allah, yaya za a yi? Allah zai ce ɗauki ran kanki da kanki. Mutuwar za ta yi ƙaraji, za ta ciri ranta, sai ta ce kash, da na san haka fitan rai yake da ciwo, da na sauƙaƙa wa mumini lokacin da na zo zare ran shi. Haka mutuwan nan za ta yi ƙara, ta faɗi ta mutu. Waye saura? Maliki yawmiddin. Maliki yawmiddin. Allah ya san wani lokaci zai bari sai kuma ya tayar. Shine ila yawmi yub'athun. Me yub'athun? Ai za a kwanta ne, ai za a mutu ne gaba ɗaya ai. To sai kuma a tashi mutane. Yace idan Hassan al-Basri ya ce idan Allah ya karɓi ran mutum, mala'ika ya karɓi ran mutum, kawai sai iyalansa sai su zo su rinka rannatu buka, suna kwalle kuka. An zare ran ne, ai ya ga mala'ikan mutum, ai duk wanda zai mutu sai ya ci karo da mala'ikan mutuwa ai, da shi da masu taimaka masa.
Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum, malakul maut alladhi wukkila bikum.
Malakul maut, mala'ikan mutuwan da aka wakilta shi a kanku zai zo kanku, shine zai ɗauke ku. Sai su yi ta kuka. Ya ce a lokacin mala'ikan mutuwa zai kama ƙofar gida, zai tafi da rai a hannun shi, zai kai wajen Allah tabaraka ta'ala ta hanyar da ta dace. Sai ya riƙe ƙofar gida, sai ya juyo, sai ya kalli mutanen gida, sai ce wallahi ma akaltu lahu rizqan, wallahi ku mutanen gida ban ci arzikin wannan mutumin da ya mutu ba, ban ci ba. Ba abin da na ɗauka a tattare da shi sai abu ɗaya da Allah ya turo ni, shine mutuwa, rai. Wallahi na rantse muku da Allah ban ci arzikinsa ba.
Wala afnaitu lahu umra.
Yace wallahi ban ƙaran masa da rayuwarsa ba, in ji mala'ikan mutuwa, kuma ban nakase masa, ban tauye masa ajalinsa ba. Ba abin da ne ko ɗaya aiko ne aka yi, lokacinsa ne ya yi. Ya ce wa inna li fikum la'audatun ba'da auda, kuma ina shaida muku ni tsakanina da ku zan dawo, zan daɗa kuma dawowa, zan daɗa kuma dawowa, hatta har sai la ubqi minkum ahadan, gidan nan na ƙarar da kowa. Ku yi haƙuri da ni, zan yi ta zuwa ina dawowa sai na ƙarar da kowa a gidan nan. Ba ka binne babanka ba, ba ka binne babbanka ba, ba ka binne kaza ba, wallahi gidan nan sai kowa ya ƙare. Jaririn da yake gadon bayan uwarsa shi ma sai ya ƙare. Haka Imam Hassan al-Basri ya faɗa, ya ce fallahi fallah fa wallah, na rantse muku da Allah, wallahi
law yarawna maqamahu wa yasma'una kalama, da suna ganin zuwan mala'ikan
mutuwa kuma suna jin zancen mala'ikan mutuwa a wannan lokacin, ya ce wallahi da sai sun gudu, la duhilu an mayyitihim, da sai sun gudu sun tafi sun bar mamacin nasu. Duk kowa gudu zai ya bar mamacin ma in ya ji labarin mala'ikan mutuwa. Za su yi wa kansu kuka. Yan uwana, lamarin mutuwa da sanin labarin mutuwa a Islam, a musulunci, wani abu ne na larura, dan shi zai taimake ka ka rinƙa mutunta kanka. Suka ce tazakkurul maut fihi ihtiramul insan li nafsi, mutum zai mutunta kansa, zai taimaki kansa. Wannan naman jikinka da gangan jikinka kakka bari ya ci wuta. Taimaki kanka ka tuna zaka mutu, akwai lokacin da zai zo ya riɓe ai maka lissafi.
Yace kuma akwai kwadaitarwa akan shiri,
akwai kuma kira zuwa ga yi wa Allah bauta. Duk wanda ya tuna mutuwa za ga ya dage da ibada da bautar Allah. Sannan zai sa mutum ya gyara kansa, ya kula da dukiyarsa, ya kula da 'ya'yansa, ya kula da iyalinsa.
Fala yakunu ladayhi id'anun illa lillahi azza wa jal, da zai miƙa wuya ba sai ga Allah shi shi kadai tabaraka wa ta'ala. Wala yakunu indahu khawfun illa min Allah, Mutum zai wayi gari baya jin tsoron kowa sai Allah. Wajibi akan mumini yayi shiri, mu kimtsi, mu shirya, mu kimtsa. Ya ayyuhal ladina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kal ladina nasu anfusahum fa ansa man nasu Allah fa ansahum anfusahum. Kar ku zama irin mutanen da suka bar Allah, Allah ya bar su, ya mantar da su kansu. Ku yi aiki, ku yi tanadi, abinda ka san dole sai ka yi shi. Makabartar ku ta cika, shekara 100 ana binne mutane a can. Ta cika an buɗa, ta cika an buɗa. Yau ka je jana'iza, gobe ka je jana'iza, wallahi jibi jana'iza ka za a je. Duk wanda ya kyautata zaton sa ga Allah Tabaraka wa ta'ala a lokacin da yake da lafiya, yana cikin wadata, to yayi shiri dan gamuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi ma Allah zai tuna da shi lokacin da yake cikin matsi, yake cikin kunci. Allah zai zama tare da shi, kuma Allah zai sauƙaƙa masa, zai taimake shi, ya jibinci al'amarinsa, ya tabbatar da shi akan tauhidi, zai gamu da Allah, Allah ya yarda da shi. Amma duk wanda imanta mutuwa, baya son labarin mutuwa, bai yarda da ita ba, bai aminta da ita ba, baya so, aka sa masa son duniya, aka sa masa ƙaunarta, to shikenan lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo zai yi nadama, zai da na sani, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai jefa cikin baƙin cikin da bai taba shiga ba. A lokacin zai yi damuwa, zai shiga kuma damuwa. Da ƙarshe Abu Abdurrahman Sulami yake cewa ana yi wa mutane albishir, karku kada jikinku ya mutu akan wannan hudubar. Ga albishir a ƙarshe ga mai rabo. Abu Abdurrahman Sulami yake cewa da ya zo zai mutu, aka ga zai mutu ana kuka, sai ce, a yaya ba zan yi tsammanin alheri ga Ubangiji na ba, ni da na shekara 80 ina azumin Ramadana? Ya ce duk falalar Ramadan, shekara ta 80 ina azumin Ramadana, ai ina kyautata Allah zato, insha Allah Allah zai min rahama. Kaga wannan da daɗi in ka tuno kayi Ramadan guda kaza, kuma an ce ana yafe mutum laifi a Ramadan, to wannan kuma tama ne. To amma gawa ga wanda ya Ramadan din. Abubakar ibn Ayyash ya ce wa ɗansa lokacin da ya zo mutuwa, a tara Allah yudayyu li abika? Uban ne yake ce wa ɗansa, yayi ga ɗan yayi tagumi, ya ce kai yaro, kana tsammanin ubangijin nan zai tozartar da shekaru 40 da babanka yana sauka Qur'ani? Shi wannan Abubakar bin Ayyash yana gaya wa ɗansa, shekara ta 40 ina sauka, in sauke Qur'ani, in sauke Qur'ani. Wannan fa in duk shekara yayi sauka ɗaya kenan, amma yana nufin a shekara 40, daga nan zuwa shekara 40, wuridinsa shine yayi Qur'ani ya dawo ya sauke, yayi Qur'ani ya dawo ya sauke. Sai ya ce wa ɗansa lokacin da zai mutu, kana tsammanin da kuke kukan zan mutu, kuna tsammanin Allah zai tozartar da wannan shekara 40 da nan ina sauka Qur'ani? Ya ce wallahi ina kyautata Allah zato, sai Qur'ani ya cece ni. Adam ibn Abi Iyas, wannan ka riƙe sunan shi, ka san me ya same shi? Yana cikin bargo yana rawar zazzaɓin mutuwa. Billahi alazim, yana cikin bargon nan sai da ya sauka. Qur'ani yake ta karantawa, yana gama sauka ya faɗi ya mutu. Ya ce muhabbi lak ya Qur'ani, ya Allah, da son da nake maka, ya Ubangiji, don Allah, don son da nake maka, don Allah ka sauƙaƙa mini. Wallahi kai ga Ubangiji. Ya ce kuntu u'ammiluka li hadha al-yawm, saboda wannan rana ta mutuwata nake tsammanin ka ya Ubangiji. Kuntu arjuka la ilaha illa Allah, ina roƙonka, ina fatan zaka min taimako, la ilaha illa Allah. Summa qudiya, yana cikin wannan magana fat sai ya faɗi ya mutu. Adam ibn Abi Iyas. Zakariya ibn Adi ya daga hannunsa ya zo zai mutu, ana kuka, iyali suna kuka, ya ce ya Rabbi Allahumma inni mushtaqun, ya Allah ina shauƙin, ilaika mushtaq, ina fatan in gamu da kai ya Allah. Abinda kace na yi, na yi ƙoƙari, na kokarta na yi, ni fata nake na gamu da kai ya Ubangiji. Abdus Samad wani babban malami ne, zahidi mai gudun duniya, da ya zo zai mutu ya ce sayyidi, ya shugabana, ya mahaliccina, ya Allah, na yi tanadinka, na yi shiri don gamuwa da kai ya Ubangiji. In ka karar da ni, ina fatan ka cika min kyakkyawan zaton da nake maka. Imamu Qatada ya ce a lokacin da Allah ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, ya ce Allah zai bashi mafita a rayuwarsa ta kabari, a rayuwarsa ta lahira. Duk mai tsoron Allah, Ana yi masa albishir in ya zo, in ya mutu, Allah zai bashi mafita. Zaid bin Aslam, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu da Allah ya faɗa, yace tatanazzalu alaihimul mala'ikatu da Allah ya faɗa, Allah ta khafu wa la tahzanu da Allah ya faɗa. Mala'iku da suke sauka suna cewa kar ku ji tsoro, kar ku yi bakin ciki. Yace wannan bushara ce ake yi wa mai imani inda mautihi. Duk mumini idan ya zo mutuwa ana karanta masa wannan, ko mala'iku suna masa bushara. Sabitul Bunani ya ce labari ya zo mana cewa mumini in Allah ya tashe shi daga kabarinsa, mala'iku za su zo wanda suke rayuwa da shi a duniya guda biyu, za su ce ya kai mumini, la takhaf wa la tahzan. Muminai, mumini, mala'ikun da suke tare da kai guda biyu za su ce da kai kar ka tsorata, kar ka yi bakin ciki. Wallahi kawai sai tsoro ya fita a zuciyarsa, sai bakin ciki ya gudu daga gare shi. Su ce ai kayi aikin alheri, ai mu shaidu ne. Da haka tsoron lahira, firgicinta da damuwa, kada ka tsorata, kar ka firgita, muna maka albishir, yau kana cikin farin ciki. Yace wallahi mumini bai zai mutu ba face sai ya samu hasken rai ranar da ya mutu. Na haka wannan abun albishir ne ga masu imani. Allah sa mu cikin masu imani. Allah ji kan mamatanmu, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya ji kan malamanmu. A wannan sati da ya gabata mun yi rashin ɗaya daga cikin manya-manyan malamai masu da'awa na Ahlus Sunna a wannan gari namu na Kano, shine Sheikh Dr. Abdullahi ibn Muhammad Yankaba. Allah ya masa rasuwa mautul fuju'a za a ce, tunda yayi duk abin da ya kamata ya yi ne. Yayi sallar azhar jiya, ya je taro jiya, yayi magana da iyalinsa jiya, yayi kaza, yayi kaza, yana cikin attahiyatu lillahi yana sallah, Allah ya ɗauki ranshi. Allahu akbar! Kaga bishara ko? Ni shaida ne wannan bawan Allah, muna tarurruka na da'awa, duk abin da ita so a garin nan Dr. Abdullahi Yankaba wallahi sai ya bugo, malam ai huɗu ba akan kaza, malam ya kamata mu yi taro a nan Hanan ɗin nan kafin a rushe ta, a nan muke taro. Mun sha kai ƙarfe 12 na dare ya tafi Yankaba. Amma in mun zo mun yi sallah azhar ko la'asar, to yana da yawan nafila. Ni ina tuno wannan da aka ce ya mutu yana tahiya, to ina tuno malam Abdullahi Yankaba da yawan nafila. Mutum ne mai yawan nafila. Ka duba yadda Allah ya girmama shi. Malam yana attahiyatu lillah, Allah ya ɗauki ransa. Irin wannan mutuwa ai abin nema ce. In mutum zai mutu yana cikin ibada, bushira ce, albishir ne. Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Tsohon shugaban ƙasarmu da ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Alhaji Aminu Ɗan Tata shi ma da ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Wani babban malami a ƙasar Saudiya, Sheikh Rabi ibn Hadi Al-Madkhali, shi ma ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Da sauran manya-manyan mutane da Allah ya musu rasuwa a wannan ƙasa da ba sai na ambace su ba duka, da wannan mumbari muna musu addu'a, Allah ya yafe musu, Allah ya sa 'yan aljanna ne, Allah ya ji kansu, Allah ya manta da kurakuransu, ya ƙyale kurakuransu, Allah ya ba su rahamarsa da jinƙayinsa. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.